Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Ammar ta wallafa. Ni kuma na Firdausi nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata, inda na tsaya a komai nashi is perfect. Ƙirjin shi mai faɗi, muscle ɗin shi, farin fatar shi, farin fatar ga huge machine gun da ta buɗe ba ta ji taste ɗinta ba. Ta san halin shi, abin da ya ce baya canja ra'ayi. Da yau sai ta kashe wa kanta mugun ƙishin shi, ko da kuwa ba zai yi da kanshi ba, ita za ta yi aikin. Ta ɗauki lokaci tana abu ɗaya a jikin shi wanda ji yake kamar namiji ke taɓa shi. Ga fitinar shi na ƙaruwa. Tuni jikin shi ya ɗauki zafi, daga ƙarshe ture ta yi saboda mugun zazzaɓin da ke rufe shi. Ya ja bargo ba tare da ya koma bi ta kanta ba. Ita ma lafewa ta yi a jikin shi kamar mage, bacci mai shegen daɗi ya kwashe ta. Yaushe rabon da ta samu dama irin ta yau? Haka ya ga tsawon daren fuskar Yasmin na yi mai yawo, har ma da ƙirar jikinta da yake gani a cikin kaya ba a zahiri ba. Asubar farko ya tura Zubi ya faɗa bathroom, sai da ya tsarkake jikin shi sannan ya yi alwala, ya fito ya shimfiɗa dadduma ya tada sallah. Yau ko training ɗin da ya bi jikin shi bai yi ba. Wayar shi ya ɗaga ya kira Ahmad ya ce ya zo gidan shi yanzu. Gaba ɗaya baya jin daɗin rayuwar shi, he feels so restless. Ji yake kamar ya yi ihu saboda damuwa. Ahmad na zuwa ya ce ya kawo mai first aid box, zai yi allura domin jikin shi har rawa yake. "Oga, ba dai diabetes ɗinka ba ne ya motsa?" Girgiza mai kai kawai yayi, jikin shi na rawa don zuwa lokacin idanun shi sun fara rufewa. Da hanzarin shi ya ɗauko a ma'ajiyar tashi ya kawo, ya mai umarni ya haɗa mai. Jikin Ahmad na rawa ya ce, "Oga, mu je hospital ko in kira doctor Phillips ne?" "No, don't call anyone, just make the injection for me, I will do it myself." "No sir, I can't risk your life, ni ban iya haɗawa ba. Let me call my sister, she's a nurse." Ya juya da sauri da saurin shi ba tare da sauraron reply ɗin shi ba. Jin ya ce sister ya runtse jajayen idanun shi, a hankali ya furta, "If she come, I will surely die today. Please Ahmad, don't call her." Akwai ta a zaune take bayan ta idar da sallah, ta jingina da gadon ɗakin tana sauraron karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wayarta. Ya ƙwanƙwasa ƙofar a hankali, buɗe idanunta ta yi tare da miƙewa ta buɗe ƙofar sanye da dogon hijabinta. "Ya Ahmad, kai ne da safen nan? In ce dai lafiya anti take?" "Ƙalau, ki zo don Allah, ina so ki taimaka ki wa oga allura, baya jin daɗi." "Ogan 'yan iska," ta faɗa tana dariya. "Lallai ka ce ya shiga hannu, yau sai ya iskancin da tushe mu gani." Kasa cewa komai yayi sai da ta kai ƙarshe. "Mu je in kin gama zagin nashi ko? Saboda musulunci kawai wallahi zan je, in ba haka ba da na bar shi ya mutu ya rage a rage mugun iri." Har suka shiga cikin gidan bakinta bai mutu ba, shi kuwa yana nan a kishingiɗe a inda ya bar shi, idanun shi a lumshe. Tun daga nesa bakinta ya mutu murus, hango irin ƙirar jikin shi da ta yi sai da ta haɗiye wasu mugayen miyau. Tab, lallai ma 'yan matan da ke bin gayen nan jarumai ne, ai ita wallahi ya riƙe ta ƙila mutuwa za ta yi. Daga nesa ta tsaya tana ƙara tana ta ma kasa ƙarasawa kusa da shi sai da Ahmad ya yi mata magana, "Ki matso ki yi aikin ki mana." A hankali cikin natsuwa take matsowa wurin shi. Jin takun matsowar ta ya ƙara runtse idanun shi, ƙirjin shi na bugawa da sauri, a hankali yake jin numfashin shi na tsayawa na ɗan daƙiƙu. Baya so ya buɗe idanun shi ya kalle ta don za ta iya hango zahirin abin da ke tare da shi, tare da zuciyar shi, don haka yayi namijin ƙoƙari da ya ƙi buɗe idanun shi. Kallon shi take yi da kyau tana karewa kyakkyawan fuskar shi kallo da kuma faffaɗan ƙirjin shi mai cike da wata irin suma kwantacciya. Hannunta na rawa ta buɗe first aid ɗin tare da tambayar Ahmad me ke damun shi. "Ina ga sugar ɗin shi ne ya ɗan tashi." Tattaro jarumtarta ta yi tare da gyara zaman hijabin jikinta ta ce, "Bari in gani ko zan iya taimaka mai, idan ya fi ƙarfi na ku je asibiti kawai." Hannunta ta ɗaura a kan goshin shi domin jin yanayin temperature ɗin jikin shi. A take ya buɗe idanun shi da yake ƙoƙarin hana su buɗewa. Wani irin mugun shock ya ji tun daga kan shi har ƙasan marar shi. "Ahmad, tell her to stop touching me please," ya furta ba tare da ya shirya fitowar maganan ba. Saurin cire hannunta ta yi tare da dafa ƙugu tana shirin zubo mai magana. "Oga, bari ta duba inda in ba haka ba in kira Phillips Kawai ko mu wuce asibiti? No need, I will be okay, kar ka damu, na ɗan lokaci ne. Tab, yaya fever ke son rufe shi, jikin shi ya matuƙar yin zafi. If possible a yi mai allurar rage zafin jikin kafin ya zamar mai matsala ya kasa neman. Ki yi mai, ina zuwa, Ahmad ya faɗa tare da fita cikin falon. Ɗaukan ruwan alluran yayi ta yi tare da sanya auduga ta fasa bakin, ta zuƙi ruwa a syringe. Gaba ɗaya idanun shi na kanta, sun yi wani mugun ja kamar wuta. Ta gogi spirit da auduga ta matso gab da shi. Ai wallahi sai na yi ma tunda na zo ba zan tafi hakan nan kawai ba. Ta ɗaga kwalbar allurar. Ko ma wannan ce ko ba ita ba ce oho, ni dai yau sai na yi ma allura. Wani irin murmushi ne ya kufce mai a fuska. Ka bani hannunka in tsira ma ni in tafi. Ta faɗa tana girgiza jiki. Saurin kifewa ya yi a three-seater ɗin tare da sanya hannun shi a ya zame guntun wandon shi da ke jikin shi kaɗan. Wani irin zaro ido ta yi waje kamar ta ga mutuwa, ta ɗan ja baya kaɗan. Lallai yau ta ga iskanci. Ta yi saurin ajiye allurar za ta juya kenan Zubi ta sauko daga saman, daga ita sai ɗan guntun towel, kanta a jiƙe da ruwa, tana tafe tana hamma. Cak Yasmin ta tsaya tana ƙare mata kallo. Ɗan iska, wato ya kwana saɓon Allah ya tashi da zazzaɓi, wallahi kaɗan ma ya gani. Kuma wannan karuwar tashi sai ta kunna ta za ta bar gidan. Saurin komawa ta yi ta zari allurar ba tare da ta taɓa shi ba ta tsira mai kamar ta tsikari dutse ko motsi bai yi ba. Kin gama kenan? Ya furta a hankali wanda ya daidai da ƙarasowar Zubi a ƙiɗime. Me zan gani haka? Baby, lafiya? Me wannan abar take yi a cikin gidan nan? Ko juyowa bai yi ba bare ya bata amsar maganar ta. Yasmin mai jira ta yi wata irin dariya tare da matsowa kusa da Zubi cikin rainin hankali. Baki da amfani ne shi yasa ya kira ni in zo in taimaka mai. Kuma bari ki ji gaskiyar zance, a gaban shi ni matar shi ce. Idan ma ya faɗa miki wani zance na daban ne ke kuma kika yarda da shi, ke kika jiyo. Na saba ganin dubunki a cikin gidan nan ba su dame ni ba bare ke, don haka ki tattara komatsanki ki bar min gida. Ai dai kin gan mu har cikin gidansu da idanunki, don haka bana son ganin ƙafarki a cikin gidan nan again. Ta juya cike da girgiza irin na haɗa wuta za ta fita. Zubi da yarinyar ta gama kai ta bango ta wani irin fusgo ta kamar kara. Wata ‘yar ƙaramar ƙara ta saki ta da sai da ya zabura zaune ya zuba ma ikon Allah ido domin abin yarinyar ya fara wuce tunanin shi. Ke ƙaramar ‘yar iska, wa ya koya miki bariki? Ke ‘yar gidan uban waye? Fisge hannunta ta yi tare da gogewa ta ce, Allah ya isa. Kin je kin gama iskancin ki zaki taɓa min jiki mai tsarki. Wani irin wawan marin da sai da ta ga tagwayen taurari ya ziyarci fuskanta ba tare da ta shirya ba. Wani irin ruɗewa MA ya yi tare da saurin tare Yasmin da ke shirin zubewa a ƙasa, kuma ya daidai da shigowar Ahmad riƙe da flask a hannun shi na tea. Jin MA jikin MA na rawa ya ce, Zubi, how dare you? Ya zaka tsaya tambaya ta bayan komai a gaban ka ya faru? Get out, ya buga mata wani irin mugun tsawa sai da ta zabura ta yi baya da sauri. Ahmad, get her out of my house before I kill her right now. Hajiya Yasmin kuwa ɗan ƙaramin suman wucin gadi ta yi kafin ta dawo hayyacinta ta saki wani irin kuka. Ta fara ƙoƙarin burgima jikinta a jikin mutum ya sa ta yi saurin zabura ta miƙe tana gyara hijabinta. Binta yake yi da kallo mai tattare da ma'anoni da dama. Kana hango tsantsar ɓacin rai a idanun shi, ganin marin da Zubi ta yi wa Yasmin ya sa tuni ya manta da ciwon da ke damun shi. Bubbuga ƙafa ta fara yi, wallahi ya Ahmad sai ka rama min, kuma yau zan koma gidanmu, na rantse ba zan yarda ƙatuwar banza ta dake ni. Kama hanyar fita ta yi tana kuka, ya yi daidai da shigowar Ima. Gidan ya ci karo da ita za ta fita. Friend, ya faɗa da ƙarfi yana ƙoƙarin riƙo hannunta. Wata uwar tsawa Muhammad ya buga mai, if you dare touch her, I will cut up your hands. Ya yi saurin matsa mata ta fice, komawa ya yi ya zube akan kujera tare da dafa goshin shi. What a drama queen, this girl is unbelievable. Wani irin murmushi yake saki tare da tuna irin tsira mai allurar muguntan da ta yi. Ya shafo wurin yana girgiza kai ya ce, wace irin yarinya ce wannan? What an angel, ya furta a hankali yana shafo goshin shi da har yanzu yana feeling hannunta a wurin. Bai taɓa jin hannun mace mai taushin nata ba. Duk da goshin shi kawai ta taɓa, ya ƙara rintse idanun shi.
Lokacin da ya tuna faɗowar ta jikin shi da Zubi ta mare ta. Wani irin harbawa marar shi ta kuma yi, ya ce, "This girl is going to end my life for sure." Ya san samunta yana yanda take so ba abu bane mai sauƙi. Yasmin kuwa tana fita ta maida kukanta tsaf tare da ƙyalƙyalewa da dariyar mugunta. Shegiya mai hannun rodi. Gobe ma ki dawo. Saurin haɗa fuska ta yi tamau lokacin da ta hango Umar tsaye sanye da kaki yana shirin fita aiki, ya haɗa rai shi ma ganin gidan da ta fito. Tana matsowa ya sha gabanta, "Baki isa ba Yasmin, baki isa ki hana zuciya ta sukuni ba, kuma ki je kina bin ogana. Yanzu don Allah zaki iya bin oga, ni ne ba za ki bani haɗin kai ba." Wani irin baƙin ciki ya rufe ta, tuni ta ji ranta ya ɓaci fiye da tunani, wato shi kallon 'yar iska ma yake mata kenan. "Eh, na ga ba sabon abu bane a bariki, kuma ai kowa na son ci gaba. Idan na bi ka me zan samu? Ba ka bar ni in bi masu garin in more, ka bar ni in bi maza ba mazan Hajiya ba," mijin ta ce. Ta girgiza jiki tare da yi mai gwalo, kuma wannan jikin ƙwalelanka. Ta juya a guje ta yi cikin gidan. Maryam ta tare ta, "Lafiya Yasmin, wannan irin gudu?" Dariya ta yi, "Ni da mijin maƙociyarki ne." Riƙe baki Maryam ta yi, "Ni dai Allah ya rufa mini asiri da ke Yasmin." "Allah ya rufa mana asiri dai." Ta ji muryar mijinta da ke shigowa. "Me ya faru, baban Auwal?" Shigowarta ta yi kawai ba tare da ta ji ƙorafin shi ba. Kwantawa za ta yi, wata rana ma a kulle ni ko in rasa aikina. Ya faɗa mata duk abin da ya faru har na kwanakin baya duka. Maryam ta ce, "Oh Allah, Yasmin ba ta girma. Ya Ismail na da aiki wallahi. Ya ma kira ni yana zuwa yanzu, bari in faɗa mata," Ta faɗa tare da shiga ɗakin nata. Har ta tuɓe ta ɗaura guntun towel za ta shiga wanka. Zama ta yi gefen gadon tare da zubawa jikin nata ido. Yasmin, wane mai kike amfani da shi ne na ga jikinki na ƙara fresh?" "Mai na ɗaya ne har yau, Dove, ba canji, product ɗin yayi wallahi. Ya Ismail ya kira ni ya ce yana ta kiran ki wayarki a kashe." "Oh, na manta da zan fita na kashe, kin ganta nan," ta faɗa tana ɗauka tare da kunnawa. "To ki shirya, yana nan zuwa yanzu." Wani irin tsallen murna ta yi domin Allah ya sani akwai shaƙuwa mai ƙarfi a tsakaninsu. Wayyo, ɗan uwa zai zo. Dariya Maryam ta yi, "Yasmin, kina son shi sosai ko?" Shiru ta yi na ɗan lokaci. "Ina son shi irin na ƴan uwa, kuma yana matuƙar bani tausayi wallahi, ya cika haƙuri. Kina ganin da aka fasa auren ku ba wanda ya ji ko maganar shi, kuma na san ya damu." Shiru Maryam ta yi kafin ta miƙe. "Ki shirya ki fito, kuma don Allah Yasmin ki rage ɗaukar magana, kuma ki tuna wallahi ba don sanadi da dalili ba da baki isa ko ƙofar gidan Muhammad ki bi ba, don haka ki kiyaye." Ta fita, binta da ido ta yi tare da cewa, "Ai sai dai in na bar barikin nan zan fita a hanyar shi, kuma wannan Umar ɗin sai na kunna mai gobara a gidan shi zai gane." Ƙarfe 9 ranar suka yi shirin tafiya aiki bayan ya sha magunguna domin ya ji ƙarfin yin aikin shi. Convoy ɗin shi na jere suna jiran shi ya fito cikin shigar shi ta green kakin shi ko a koda yaushe. Hannun shi riƙe da beret mai ɗauke da logon gauraka a jiki. Baya jin shi daidai har yanzu, amma kasancewar shi oga kwata-kwata dole ana buƙatar shi a ofis. Daidai lokacin Yasmin ta fito daga cikin gida sanye da riga da skirt na purple atamfa da kuma jan gyale. Ta yi wani irin kyau kamar ka sace ta. Taku take ɗai-ɗai, fuskarta a sake a kuma tana cikin farin ciki. Ta ja ta tsaya a ƙofar gidan tare da ɗaukar waya tana duba hanya ba tare da ta ko kalli ƙofar gidan ba. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba. Nana Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.